Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ban manta ba, a baya mun tsaya a cikin littafin na Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, Na Kamu da Ƙaunar Matacce, babi na biyu. Mun tsaya ne a daidai inda a take numfashin Munaya ya fara ɗaukewa yana dawowa. Tabbas ta san yau mai fitar da ita sai Allah. Ta runtse idanu tana jiran mai afkuwa ya afku. To a yau za mu shiga babi na biyu na uku in Allah ya yarda. Cikin runtse idanu ta fara addu'a, jin shiru ya sa ta ɗan buɗe idanunta domin ganin me ke faruwa. Dukkansu ita suke kallo cike da mamaki. Wacce aka kira da Hauwa ta zazzaro mata idanu. Ke, ni ba mayya bace, bari ki fara toba mini addu'a. Ƙawata mai kwashe-kwashe, yau kuma ina kika samo mana wannan? Duk suka yi dariya, Anti Zuwaira ta dube ta ta ja mata tsaki, sannan suka yi gaba ba tare da sun sake dubanta ba. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce bin bayansu. Abin mamaki da al'ajabi, falon nan cike yake da manyan alhazai waɗanda suka ci suka tada kai. Kowannensu yana cin abin da ya ga dama. Naman da suke yanka ta kai wa kallo, duk yadda ta kai ga gane dabba, wannan dabbar ta yi mata wahalar ganewa. Namar dai tana yi mata kama da gangar jikin ɗan adam ne aka cire kai da ƙafafu. Fitsari ta ji yana shirin kubce mata a sakamakon wani ƙaton mutum da ya zuba mata idanu yana saɗa baki. Zubi, ina kika samo wannan 'yar shilan? Anti Zuwaira dai fuskarta ta nuna bata ji daɗin ganinsu a gidan Hauwa ba. Hasali ma a zuciyarta tana da na sanin zuwa gidan. Don haka bata ce komai ba, ta yanki namar nan ta cusa a baki tana lumshe idanu. Daga bisani ta yi wani irin firgita ta jawo hannun Munaya suka wuce can baya wurin Hauwa. Munaya ta ja ta tsaya tana kallon abin al'ajabin da tun da take a duniya bata taɓa gani ba. Anti Hauwa ce ta murƙushe shirgegen shanu ta yanka. Ashe maganar da ta gaya wa Anti Zuwaira da gaske take yi. Babu wani a kusa da ita, ita ɗaya take wannan aiki. Ta ɗago tana murmushi. Kin ga har aikin gama ya gama ko? Anti Zuwaira ta ce, lalle kin yi ƙoƙari. A lokacin ƙarar wayar Anti Hauwa ya cika kunnuwar kowa. A natse ta ɗauka ba tare da ta goge jinin ba, gaba ɗaya ta buɗe muryar wayar ta yadda kowa ka iya ji. Allah ya yi wa mijinki rasuwa a dalilin hatsarin mota. Duk suka dubi juna suka yi murmushi, a lokaci guda kuma sai suka saka kuka. Anti Hauwar ta kiɗime sosai, Munaya ta gaji da kallon fim ɗin da take yi, tana da buƙatar nesanta kanta da mutanen nan. Ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kafara ba, mutanen nan gaba ɗayansu aljanu ne masu shan jinin mutane. Ko dai shanun nan da ta yanka, mijinta ta yanka. Zuciyar Munaya ke mata waswasi, jikinta babu ta inda baya kyarma, musamman da ta ga kamar tana nuna ta da wuƙa. Hayaniyar da ta cika tsakar gidan ya sa gaba ɗayansu suka yo waje. Munaya ta ware idanu. Gawar mijin aka shigo da shi, jikinsa duk jini. Da sauri ta waiwayo tana son kallon Anti Hauwa. Kallon duniyar nan ta yi mata, amma babu jini a ko'ina na jikinta. Tana son ganin yadda mutanen falon za su yi, don haka ta bi bayansu jikinta yana kyarma. A nan ma babu kowa a falon, kamar ba a taɓa halittar mutane a ciki ba. Manaya ta jingine da bango ta rintsa idanu tana jin wani irin jiri yana ɗibarta. A nan ta kife ba tare da ta sake sanin wani abu da ya biyo baya ba. A natse ta buɗe idanunta tana jin ko ina na jikinta ya yi mata nauyi. Duk yadda ta so ta tuna abin da ya faru, hakan ya gagara. Ta juya ɓarayin dama, Anti Zuwaira ce ke da nadannan waya. Ta sake juyowa hagunta, likita ne tsaye yana fasa allurai. A take ta gane likitan da ta gan shi ne a gidan Alhaji Muhammad Hashim. Bata ce komai ba, ta mayar da idanunta ta rufe. Sweetheart, ya kamata yau ki bani lokacinki, na yi matuƙar kewarki. Zuwaira ta ɗago a kasalance ta ce, kai dai bi a hankali, kada ƙanwata ta farka. Ya yi murmushi tare da zagayowa ya jawo ta a jikinsa tsam yana shinshinar ta cikin raɗa ya ce, allurar barci na yi mata tana da ƙarfi, ba za ta tashi yanzu ba. A take suka fara wasu abubuwa masu matuƙar tayar da hankali. Manaya ta ware idanunta tana kallon yadda Anti Zuwaira ta saki jiki har yana raba ta da rigar jikinta. Manaya ta mayar da idanunta ta rufe rub, zuciyarta ta dinga azarzalarta. Bata taɓa sanin Anti Zuwaira ƙazama ba ce ba sai yau. Ta yi da na sanin zuwa gidanta. Hawaye suka dinga bin gefen kuncinta. Likitan da ke duba surukinta da shi take irin wannan aikin? Amana ta yi ƙaranci a zuciyoyin al'umma. Yanzu Yanzu a wurin waye zan san haƙiƙanin abin da ke damun mahaifin Zayyad? Bare in taimaka masa, likitan nasa mace amana ne. Tabbas zuciyarta tana sanar da ita akwai wani babban sirri mai matuƙar girma da Anti Zuwaira ta daɗe tana ɓoye shi. Kamar an ce ta buɗe idanu, ta sake ganin su a cikin ƙazantaccen yanayi har yana neman ya wuce iyaka. Hakan ya sa ta fara tari mai ƙarfi. Aikuwa da sauri suka rabu, ta yi sauri ta mayar da kayanta. Dukkansu sun ji haushin Munaya kasancewar idanunsu ya gama rufewa. Buɗe idanunta ta yi sosai, abin mamaki ba sa nan a ɗakin. Hannu ta saka ta cire ƙarin ruwan, ta lallaɓa ta bi bayansu. Ƙofar ta murɗa wanda bata san ko ƙofar menene ba. Ta leƙa ta hango su cikin yanayin da tun da take bata taɓa gani ba. Da sauri ta koma ta jingine da jikin bango tana salati. Ta kai mintuna 10 a wurin, daga bisani ta koma ta sake murɗa wata ƙofa. Gadaje ne sun kai 40, kowane ɗauke da wani wasu abubuwa a rufe da farin ƙyalle. Tana ƙoƙarin shiga ta ji an yi magana daga bayanta. "Nan ba hanya ba ce, me kike nema?" Da sauri ta dawo da baya tana duban idanun nas ɗin. "Dan Allah, ina ne ban ɗaki?" Ta tambaya cikin firgici da tsoro. Nas ɗin ta nuna mata ban ɗaki ta kuma tsaya tana jiranta. A lokacin da Munaya ta fito ta sami Anti Zuwaira zaune a kusa da gadonta, fuska a cike da annashuwa kamar babu abin da ya faru. Tsanarta da ƙyamarta suka haɗu suka mamaye zuciyar Munaya. Bata sanin ba ta son kallonta saboda tsana. "Ki sa a sallame ni, na samu sauƙi." Ba tare da ta yi magana ba ta tashi ta fice. Munaya tana ta kallon ɗakin nan kuma ta yi alkawarin in dai tana numfashi sai ta ga menene a cikin ɗakin nan. Tana ganin sun fice ta tashi da sauri ta sake komawa da nufin ta shiga. Abun mamaki ƙofar gam. Ta tsine wa wannan nas ɗin domin tana da tabbacin ita ta rufe wurin saboda ba su shirya gaskiya ba. Bayan an sallame ta sun dawo gida, tana kwance a falo ta saƙa wannan ta kwance wancan. Sai yanzu ta tuna da tun da ta zo garin bata yi waya da ummanta ba. "Anti, taimaka mini da wayarki in kira Umma." Anti Zuwaira ta ƙaraso ta zauna kusa da ita. "Munaya, ki kwantar da hankalinki don girman Allah, yau satinki 2 a kwance, baki san wake kanki ba. Umma ta damu da rashin jinki dan na kasa gaya mata, na ce mata kin koma hostel ne shi yasa kuna gab da fara jarrabawa. Na kira malamai akan matsalar ki, an tabbatar mini aljani ne yake nuna miki wasu abubuwa na tashin hankali. Yanzu zan kira miki ita, amma don Allah ki saki jiki ku yi magana, bana son su san da wata matsala. A ɗaga wa mutanen gidan hankali." Munaya ta haɗiye yamu da ƙyar tana mamakin har sati 2 ta yi a asibiti. Azzalumin likitan nan yana ɗura mata allurar barci. Dole ta haɗiye komai ta saki fuska ta yi waya da ummanta. Tana jin kamar ta gaya mata duk abubuwan da suke faruwa, amma babu hali, Anti Zuwaira ta kafe ta tsare. Kwana 2 lafiya lau, ta manta komai sai soyayyar Zayyad da ke ɗawainiya da zuciyarta. Ta kuma ci burin insha Allahu hostel za ta koma. Yau ta tashi da son yin aikace-aikace, don haka ta kirawo mai aikin Zuwaira. Ta ce mata su kakkaɓe ko'ina. Suna aikin suna ɗan taɓa hira har Munaya ta kai kan wata ƙofa, duk yadda ta yi ta buɗe ƙofar ta kasa. Laure mai aiki ta ɗagowa daga abin da take tana zara idanu tare da cewa, "Ke, ki rufa mana asiri. Anti Zuwaira ta gargaɗe mu akan wannan ƙofar. Dan Allah ko da wasa kada ki sake zuwa wurin nan. Tun yallaɓai na farko yana raye ba a buɗe wurin. Ba a buɗe wurin." Shi kansa yallaɓai Zayyad da ya matsa kan ƙofar sai wani lamari ya so ya faru. Munaya ta dawo da baya tana dubanta. "Kina aiki a gidan nan lokacin da Uncle Zayyad ya rasu?" Ta ɗaga kai. "Eh, ta sallami duk masu aikin sai ni kaɗai ta bari." Munaya ta matso dab da ita ta dafa kafaɗarta ta ce, "Gaya min, ciwo yayi? An ce a gidan nan ya rasu." Laure ta zaro idanu. In ji wani maƙaryacin ya ce a gidan nan ya rasu? Ba zan taɓa mance mafarin abin ba. "Ke Laure!" Ta ji wata razananniyar murya da ta gigita ta, ita kanta Munaya sai da ganinta ya ɗauke na wani lokaci. Daga bisani suka dubi inda aka yi tsawar. Anti Zuwaira ce a tsaye ranta a matuƙar ɓaci. "Laure, ashe ke mahaukaciya ce? In ce ki dafa mini taliya sai in zo in ga shinkafa." Ta rufe ta da faɗa, mamaki dukkansu ya kama su domin a gaban Munaya ta ce a dafa shinkafa. Dole Munaya ta bar wurin ta nufi ɗakinta da nufin za ta biyo ta sai ta ji labarin nan. Sai dai tun daga ranar bata sake sanya Laure a idanunta ba, sai tashi ta yi ta ga an kawo sabuwar mai aiki.
Wannan mai aikin ko magana ba ta yi wa Munaya, tsakaninsu sai dai dan Munaya bata idan Munaya bata jin yin girki ta aike ta ta kawo mata. Yau aka kammala yi mata komai na makaranta, sannan kwana 2 ta samu sauƙin duk wani tashin hankali da take ciki. Ta fito don ta sha iska a sakamakon Anti Zuwaira ta tafi wurin aikinta. Har wajen mai gadi ta ƙarasa cikin takunta mai kama da tafiyar mahauniya. "Sannu da hutawa baba," ta ce da mai gadin, sannan ta nemi wuri a bisa bencinsa da ya ajiye ta a waje domin shan iska. "Yauwa, sannu 'yata." Munaya ta kabe jerin gidajen unguwar da idanu. "Baba, unguwar nan akwai kyau, sai dai shirin yayi yawa kamar babu mutane." Mai gadi ya yi dariya tare da kashe rediyo ɗinsa. Yana bin ta inda take kallo da idanu. "Kuma akwai mutane, sai dai duk ma'aikata ne." Ta lumshe idanu tana jin daɗin yanayin, tana jin tamkar masoyinta Zayyad yana kusa da ita. Za ta so ta kasance da shi a wannan yanayi mai matuƙar daɗi. "Baba, ka daɗe kana aiki ne a gidan nan?" Ya gyaɗa kai cike da farin ciki yanayin da Munaya ba ta ƙyamatarsa. "Tun Hajiya Zuwaira tana amarya aka kawo ni." Munaya ta ɗan basar, ba ta son nuna masa zaƙuwarta akan labarin bari ya gane ta. "Kai ma ka san Uncle Zayyad kenan?" Baba mai gadi ya ɗan canza fuska, abin mamaki sai ga hawaye kwance a idanunsa. "Allah ya ji ƙan Yallaɓai Zayyad. Ya shiga zuciyar kowa, mutum kamilalle, mai addini, mai tsoron Allah. Idan yana wuri da wuya mutum ya sani a sakamakon ba shi da hayaniya. Yana girmama ni, yana yi mini kyauta. A dalilin Yallaɓai Zayyad na ziyarci Ka'aba." Dukansu suka yi shiru na wasu daƙiƙai, sannan Munaya ta kore shirin bayan ta sanya 'yar yatsarta ta ɗauki hawayenta. "Yanzu da gaske Uncle Zayyad ya rasu?" Mai gadi ya buɗe baki yana kallon ta cike da mamaki. "Kina mamaki ne? Kin taɓa jin inda aka mutu aka dawo? Ya tafi tafiya ta har abada. Mutuwarsa ta zama sillar shigar mutane da dama cikin matsala." Duk suka sake yin shiru. "Baba, ciwo yayi ne? Dan na ji an ce a cikin gidan nan ya rasu." Ya zaro idanu sosai kafin ya yi magana. Munaya ta ji wani irin sanyi irin wanda ta jima bata ji irinsa ba. Ta kankame jikinta tana kyarma. Bugun zuciyarta ya ƙaru, tana lumshe idanu ta buɗe su tare da mai gadi suka dubi motar da ke tahowa. Mota ce da ta amsa sunanta, tana ɗauke da kalar ja. Duk iya hassadarka baka isa ka gano munin motar ba. Gaba ɗaya gilashin motar a buɗe, hakan ya bata damar hango shi a zaune gefen direba. Ya yi shiru kamar wanda wani mummunar abu ke damunsa. Yanayin fuskarsa sam babu walwala. Abin mamaki da al'ajabi ya kafe gidan Zuwaira da idanunsa masu tsananin kyau. Karab suka haɗa idanu. Yau ƙananan kaya ne a jikinsa, sosai suke duban juna. A yadda yake kallonta ya sa gaba ɗaya ta shagala ta manta cewa Zayyad baya raye. Hawaye suka wanke mata fuska, tana jin tamkar ta fisgo shi ya zo ya ji yadda zuciyarta ke harbawa. Ko Allah zai sa ya taimaka mata ya ɗauke ta zuwa duniyarsu. Wani abu da ya faru wanda ba za ta taɓa mance shi ba shine girgiza mata kai da ya yi alamun lallashi ko kuma ta daina kuka. Sannan ya sakar mata lallausar murmushi, murmushin da ya ƙarasa kashe mata jiki, sannan ya kau da kansa daga barin kallonta. Tana kallo ya shige gidan da tunda ta zauna take kallon gidan saboda tsaruwarsa. Cikin tashin hankali ta dubi baba mai gadi ta ce, "Baba, baka gan shi ba?" Ya dube ta da mamaki. "Wane kenan? Ko mutanen cikin motar da ta wuce?" Da rawar baki ta ce, "Eh, da kuma," kafin ta ƙarasa ya tare numfashinta. "Yaron gwamnar garin nan ne da direbansa. Haka yake sam ba shi da girman kai. Idan direba zai tuƙa shi a gaba yake zama. Inda kika ga sun shiga nan ne gidansa yake." Munaya ta zama tamkar zautacciya, sai kuma ta ɗan natsu ta ce, "Ayya, sai ya yi mini kama da Uncle Zayyad." Mai gadi ya dariya ya ce, "Yallaɓai Zayyad da yake fari tas, shi kuma wannan baki, ta ya za su yi kama? Gaskiya kin yi masa kallon tsoro." Munaya ta miƙe zumbur, jikinta babu ta inda baya rawa. Da ƙyar ta iya saita zuciyarta, daga bisani ta fara takawa. "Bari in ɗan zazzaga in ga unguwa." Ya yi dariya ya ce, "Ki bi a hankali kada ki ɓace." Ba ta yi magana ba ta wuce kawai. Ta ci burin yau sai ta yi magana da shi, sai ta ji dalilin da ya sa bayan ya mutu ya kasa zama cikin kabarinsa. Har gidan kuwa ta je. Ganin gate a buɗe ya sa ta cusa kanta cikin farfajiyar gidan. Wani baƙin mutum ta gani yana yi wa direban da ya tuƙo Zayyad magana. Duk suka juya suna kallonta. "Baiwa Allah, lafiya? Waye kike nema?"
Da Allah yanzu na ga wani Zayyad ya shigo gidan nan a cikin wannan motar, direban nan ke jansa. Ina ya shiga? Tana magana tana duddubawa ko ya ɓoye ne a wani wuri. Duk suka kafe ta da idanu. Daga bisani mutumin mai yawan fara'a ya ce, "Ni ne a cikin motar, kuma yanzu muka shigo, ko dai kin yi makuwa ne?" Ta ɗan yi shiru, daga bisani ta fara magana. "Uncle ɗina na gani da idanuna a motar nan. Ni dama zuwa na yi in tambaye shi dalilin da yasa ba zai kwanta a cikin kabarinsa cikin kwanciyar hankali ba. Idan kuma shi aljani ne, ya taimaka ya ɗauke ni ya kai ni duniyar ta aljanun, wallahi zan zauna da shi." Kawai ta juya tana kuka. Mamaki yasa duk suka bi ta da kallo. A haka kamar mai hankali? Ina ganin tana fama da lalurar hauka ne. Allah ya bata lafiya, cewar mai gidan. Kalamansa sun ciki zuciyar Manaya har ta tsaya da nufin ta bashi amsa, sai kuma kawai ta fice tana waigin gidan. Ta yi alkawarin bayan kwana 2 sai ta san yadda za ta yi ta shiga gidan ta ɓoye ko za ta gan shi. Tana shigowa ta samu Anti Zuwaira a tsaye tana hura hanci. "Ina kika je? Na ce gidan uban wa kika je?" Zuciyar Munaya ta farfasa kawai yake, don haka ta riƙe ƙugu ta ce, "Zuwa na yi in nemo Uncle Zayyad saboda jikina yana bani bai mutu ba, yana nan a raye. Idan kuma ya mutu da gaske, ki kai ni kabarinsa saboda zuciyata ta kasa samun natsuwa, ina cikin ruɗani." Anti Zuwaira ta kalle ta cikin mamaki da tashin hankali, bata taba zaton iskancin Munaya ya kai har nan ba. Ta ɗauki hannu da nufin wanke ta da mari, abin mamaki da al'ajabi Munaya ta riƙe hannun gam. "Wallahi baki isa ki dake ni ba. Magana ce na yi maki, ba zagi ba. Ki kai ni kabarin Zayyad, ki tabbatar mini ba aljani kike aure ba. Idan Zayyad ya mutu, waye nake ganin sa mai kama da shi? Kin ce mini shi kaɗai iyayensa suka haifa. Ni fa Anti Zuwaira bana ganewa zaman gidanki. Gara in tattara in tafi." Ta sakar mata hannu ta shige ciki da gudu tana kuka. Mamaki ne karara a fuskar Zuwaira. Da sauri ta biyo ta ɗakin, kuka take yi tana haɗa kayanta. Zuwaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ajiye kayanki. Gobe zan kai ki kabarin Zayyad insha Allahu. Amma ina tabbatar maki Zayyad ya tafi inda ba a dawowa. Ba zan taɓa yarda kin taɓa ganin koda mai kama da shi ba ne, sai dai idan aljanun kanki ne suke gaya maki ƙarya." Manaya bata ce komai ba, ta mayar da kayanta. Washe gari da sassafe Manaya ta shirya tsaf, tana da lectures ƙarfe 10, don haka tana so su fara zuwa kabarin. Daga bisani sai Anti Zuwaira ta sauke ta a makaranta, ita kuma ta wuce wurin aiki. Bata san lokacin da gabanta yake wani irin faɗuwa ba, wata zuciyar tana gargaɗinta akan kada ta kuskura ta ji. Bata san dalilin da gabanta yake wani irin faɗuwa ba. Wata zuciyar tana gargaɗinta akan kada ta kuskura ta je wurin nan, amma da yake ta yi rantsuwa sai ta je, hakan yasa ta ƙarfafa wa kanta gwiwa. Tana fitowa ta doshi wurin hotonsa, ta kai hannu ta shafi fuskarsa. "Jiya na ga damuwa a fuskarka, na san damuwar ciwon Daddy ke damunka ko? Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu sai na zama silar warkewarsa. Na ɗauki wannan alkawarin." Anti Zuwaira ta yi turus tana sauraron ta, ya zama dole ta yi maganin Munaya tun kafin ta jiƙa mata aiki. "Kina ganin zaki iya tayar da matacce, ko kina ganin zaki iya zama silar busawa Zayyad rai domin ya dawo duniya ya ci gaba da rayuwa? Muna, ina gargaɗin ki da ki fita daga cikin abin da babu ruwanki. Ki same ni a mota." Da sauri ta bi bayanta har ta zo fita, ta sake waiwaiwa ta ɗaga wa hoton Zayyad hannu. "Sai mun dawo." Suna tafe kamar kurame, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ita kuwa Munaya ji take yi tamkar ba za ta taɓa yin aure a duniya ba muddin Zayyad bai dawo gare ta ba. Bayan sun shiga, Anti Zuwaira ta tsaya a daidai makabartar Zayyad. Ga sunansa nan an rubuta a jikin wani abu da ke kafe. "Anti, sai na ga kamar kabarin ya cika gajarta, tunda an ce dogo ne." "Ubanki ne ya ce miki shi dogo ne? Ke Munaya, don girman Allah ki kwakulo shi daga ƙarƙashin ƙasar nan, ki yi masa duk irin tambayar da kike da buƙata. Ni kin ga tafiyata." Da sauri ta biyo bayan ta suka fice. A yanzu kam ta gazgata cewa Zayyad ya rasu. To waye take ganin sa kamar Zayyad? Shiru suke tafiya har ta sauke ta cikin makaranta, ta bata 2000. Munaya tana nan tsaye har sai da ta ɓacewa ganinta. Gashi ba ta da waya, bari ta kira ƙawarta da suka haɗu a wajen biyan kuɗi. Dole ta nemi bakin bishiya ta zauna shiru. Tana ci gaba da tunanin abubuwan da ba masu yiwuwa ba ne.
Hajara ta yi mata sallama. Duk suka dubi juna suka yi murmushi. Bayan ita ma ta zauna ne suka ci gaba da ɗan taɓa hira tun da ba su saba ba. Can suka hango lecturer zai je aji. Hakan yasa duk suka miƙe suka shige. Har aka yi karatun aka tashi babu abin da ta fahimta. Sun nemi abinci sun ci, sannan suka jira lokacin sallah ta yi, kasancewar akwai wani lecture ɗin ƙarfe 2. To masu sauraron mu, a dakace mu.